Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Har wa yau za mu ci gaba da magana akan yanda intanet, yanar gizo-gizo take aiki. Mun yi bayanai kala-kala a baya akan yanda ake tura saƙo daga wani kwamfuta zuwa wani kwamfuta. Wannan abubuwa ne masu sauƙin fahimta idan har ka saurara da kyau, saboda na yi bayani a baya cewa duk wani kwamfuta ne wanda zai iya aiki da intanet, dole sai yana da wani abun da ake kira TCP/IP protocol, ma'ana Transmission Control Protocol da Internet Protocol. Idan baya da shi, wani software ne ‘yar ƙarama, idan baya da shi a cikin system ɗin, to ba zai iya aiki da intanet ba, saboda wanda suka ƙera intanet ɗin haka suka yi shi, dole sai da wannan protocol ɗin ne za ka iya communicating akan intanet. Na farko dai yanzu na misali, idan ina da kwamfuta, akwai kwamfuta guda biyu, kuma ina son tura saƙo, hotona, na ɗauka hotona ina son tura zuwa wani ɗan uwana ko abokina da yake wani gari, to ya za a yi wannan hoton ta isa daga kwamfuta ɗina zuwa kwamfuta ɗin shi? So abin da yake faruwa, da ka ɗauki hoton ka sa a laptop ɗinka ko a wayanka, akwai abin da Transmission Control Protocol ɗin TCP/IP zai yi. Shine yanda abin yake aiki shine idan hoton za ta fita daga cikin kwamfuta ɗinka za ka tura shi, to hoton da ka ɗauka za ta fashe ne, za ta fashe zuwa gaɓa kashi-kashi, kuma ɗaya kamar ƙwayan zarra dai, ko kuma duk wani gaɓan da ya fashe akwai lambar da kwamfuta take bashi, saboda idan kwamfuta ɗin ta fita ta satellite ko ta cable fiber kenan ko ta satellite ta je ɗayan kwamfuta ɗin, dole ɗayan kwamfuta ɗin ya haɗa shi. To idan kwamfuta ɗin farko bata ba kowane gaɓan hoton da ta fashe lamba ba, to ɗayan kwamfuta ɗin ba zai iya harhaɗa kwamfuta ɗin ba, saboda idan hoton ta fashe akwai formula inda za ta tafi tare da hoton. To kwamfuta na farko zai tura hoton a fashe, kuma zai tura formula ɗin da ɗayan wancan kwamfuta ɗin zai iya amfani da shi ya harhaɗa hoton. So da formula ɗin ya isa, kuma duka hoton da ya fashe duka sun isa ɗayan kwamfuta ɗin, so ɗayan kwamfuta ɗin zai duba formula ɗin. Idan ya duba formula ɗin, sai ya yi amfani da shi duka, tunda kowane gaɓan hoton ko duka hoton dai an ba su lamba, so sai ga ya harhaɗa su. To idan a misali ƙwaya ɗaya daga cikin abin da ya fashe bata iso ba fa, to me zai faru? So ita kwamfuta ɗin a can za ta riƙa iya ƙoƙarinta ta gani, to ga formula, ga kuma lambar da aka ba da, amma akwai ƙwaya ɗaya ya fashe, akwai ƙwaya ɗaya wanda ta ɓata a hanya. So sai riƙa iya ƙoƙari ya shirya wannan hoton. To abin da zai yi shine zai communicating ma kwamfuta ɗin da ta turo wannan saƙon, ya ce na ga duka lambobin, kuma lamba ta shida bata iso ba, a ƙara turo lamba ta shida. Shikenan, sai kwamfuta ɗin ya duba, sai ya ƙara turo lamba ta shida, sai ya yi amfani da formula ɗin, sai ya harhaɗa duka, sannan zai iya ganin hoto ko hoton wane ne. Misali kuna buga ƙwallo ne, misali kamar ana buga ƙwallo da misali a da Barcelona da wani team, Messi yana Barcelona. So da aka je half time, shikenan kowa ya fito daga dressing room, amma sai ba ga Messi ba. To abin da referee ɗin zai yi, zai yi ma coach magana, ce to ka turo mutane, ina Messi yake? So coach ko da in ya je dressing room zai iya ɗaukan jersey number 10 na Messi ya ba wani ya sa, kuma sai tura cikin fili, sannan a cigaba da wasa. To haka a internet yake aiki. Kowane saƙo ko wasiƙa ne, duka sai ta farfashe ne, ta farfashe kuma a ba kowane part of hoton da ya fashe a bashi lambobi da formula. Idan ya tafi can, sai wancan kwamfuta ɗin kurin ya yi amfani da formula ɗin ya harhaɗa hoton. To bayani ya fi haka zurfi, bayani ya fi haka zurfi, amma a haka za mu ƙyale shi, saboda in ba wai kai kana ɓangaren kwamfuta ba ne, wasu abubuwan dai sai dai ka bar shi a yayin da ka gan shi. Assalamu alaikum.